Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya bayyana abin da ya gano a binciken sa kan auratayya a jihar Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Sarkin Kano na 16 Muhammad Sanusi na biyu ya ce dole ne a yi gyaran zamantakewan aure tsakanin ma'aurata a jihar Kano, kasancewar matsala ce ta fi damun al'umma a jihar. Sarkin na Kano ya ce kararrakin ciyarwa su ne kaso mafi yawa na shari'o'in aure da aka fi samu cikin kotunan jihar a shekarun baya-bayan nan. Wannan wani ɓangare ne na kundin binciken digiri na uku na dokar shari'ar Musulunci da Khalifa Muhammad Sanusi na biyu ya rubuta bayan kammala karatunsa a jami'ar London. Yayin binciken, Sarki Muhammad Sanusi na biyu ya ce ya ɗauki shari'o'i kan al'amuran aure daga kotuna da dama na Kano da kuma hukumar Hisba domin yin nazari. Wani abu kuma bayan matsalan ciyarwa shine dukan mata da zagi da cin mutunci, inda aka samu fiye da kashi 30 na kararraki da ake kaiwa gaban alkalai. Sarki Muhammad Sanusi na biyu ya ce wani abu da ya fahimta shine idan ana so a kawo ƙarshen yi wa ƙananan yara auren dole, sai gwamnati ta taka muhimmin rawa. Sarkin ya kuma ja hankalin matasa game da matuƙar muhimmancin tattalin lokaci a rayuwarsu ta hanyar neman ilimi da shiga al'amuran masu ma'ana tun suna kan ganiyarsu, maimakon shafe tsawon lokaci a shafukan sada zumunta. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.